What? Oh no! Oh no!
Me ya faru? Mai gida, me ya faru?
Na ba jira! Duba!
Mai gida!
Aisha ta kona mana kamfanuka da motoci. Yarinyar nan ta cuce mu. Ta mai da hannun agogo baya. Ta karya mu.
Mai gida, ko za mu je ne?
A'a. Idan ana yaƙin sunkuru ba a sauran nuna ɓacin rai. Abin da nake so da ku, ku je duk wani ahalin da ya shafi Aisha. Ba na so gan shi ya rayu a doron ƙasa.
An gama sa.
Ko ma waye, ko yaro, ko babba ko tsoho. Yarinyar nan ta cuce mu, ta karya mu. Yarinyar nan ta tattaro yaƙin da ba za ta iya tarewa ba. Ku je ku kashe ahalinsu ɗaya bayan ɗaya.
Ban yi hawayen
Oh no. Oh no.
Mu jan ku.
Oh no. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Mai gida, na ga sarƙan nan a wuyar Aisha.
Me yasa ban karɓa ba?
Ba yadda zan yi ne, a road block ɗin sojoji ne, mai gida.
Aikin banza, aikin wofi, na tara tara tsintsiya ba shara. Don haka wani abin na fi so na yi da hannuna. Da na bai ta kuda wannan arzikin ban tara shi ba. Na san sarƙar nan tana baki sha'awa. Kina jin daɗi kina ɗaga ta a hannunki. To ki bani sarƙan idan kina so ki yi rayuwa mai inganci. In ba haka ba za ki rasa ranki.
Ba zan baka sarƙan nan ba, domin kuwa sarƙan nan amana ce a wajena. Haka ba zan iya baka shi ba. Kuma bari ka ji, ko da a ce kai mala'ikan mutuwa ne, wallahi sai dai kai haƙuri. Ba zan taɓa iya baka wannan sarƙan ba.
Amana za ta ci ki yau. Ba ni sarƙar. Na ce ki bani sarƙar.
Kunama, yarinyar nan ta gudu, ta bi ta bayan cikin gidan nan. Abin da nake so da ku, kakku yadda ta gudu. Kun ji abin da na faɗa muku ko?
Na san baki san da wannan ajiyar a gidan nan ba. To wannan sarka da kika gani tana da ɗumbin tarihi. Saboda haka wannan sarka, saboda irin kyautatawarki da faɗi tashi da kike yi da ni da kuma biyayya, na ce zan mallaka miki ita, ke ma ki mori irin arzikin da Allah ya mini.
Hajiya, daman Hajiya ce ta ce daman na zo ni na same ki, akwai wata magana da za mu yi ni da ke. Shi sa na taho.
Ƙwarai da gaske. Na ji ka dawo, na ce to bari in yi maza maza tun da ban samu leƙawa ba. Na ce a turo min kai. Ina maka murna, Ubangiji Allah ya sanya alheri. An gama karatu lafiya lafiya. To Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sanya alheri. Sai kuma magana ta biyu, na ce tun da Allah ya nufa ka gama karatunka lafiya, alhamdulillahi. Me zai hana a haɗa ku aure da kai da yarinya ta? In ya so, kaga sai ya zamanto tuwo na mai na zumuncin mu sai ƙara ƙarfi ni da mahaifiyarka.
Hajiya, ba wai na ƙi ba ne, to amma sai nake ganin kamar da buƙatar na ɗan ƙara gaba sannan kafin.
A'a, in magana karatu ne, me ya dame ka, me ya maka zafi? Kana aurenka ba zai hana ka karatu ba. Yauwa, in dai maganan aure ce to ba za ta hana ka karatu ba. Ka yi aurenka za ka fita mana ka je kai karatunka, in kasuwanci ne ya tashi ai haka nan za ka fita, ka gani? Don haka nan wannan in dai wannan ne matsalar to ture ta gefe, insha Allah an wuce. Komai zai zo da sauƙi in Allah ya so ya yarda.
To dama Hajiya, fargaban da nake yi kenan, kasancewar gaskiya kamar yadda nake kallon mahaifiyata a matsayin uwa, haka ke ma nake kallon ki, sakamakon tare muka ganin ku wannan dai da sauransu. To amma babu abin da zan ce, duk hukuncin da kika yi akan wannan maganar kawai shikenan ya zauna, sai dai ba zan iya samun Hajiya da wannan maganar ba, sai ko in ke ce.
Aha, kwantar da hankalinka, babu matsala. Ai da ni da ita na ce maka ɗaya ne. In ka yi da ni to da ita ka yi. Tabbas wannan kamar a kunnenta ni zan san yadda zan gaya mata, ba na rashin kunya ka amsa min ba, ba komai ba.
Na gode.
A'a, kwantar da hankalinka. Har tafiya za ka yi?
Na gode.
Ka tsaya a kawo maka abinci da lemo.
Eh, zan
Ba na son irin wannan.
Akwai Akwai wasu ne a mota can na.
Ko kuma to ka shiga ka je ka ɗiba ka ci. Gida kake.
Ta.
Yi?
Na gode.
A, dai sai dai ka tafi? To Allah ya kiyaye. Ka gaishe ta da Allah.
Cinye muku 'yan canji da kai da uwar taka da kake takama.
Yauwa sannu. Ke ce Rabi ko?
Eh, ni ce.
Kin samu saƙona ko?
Eh, na samu. Sai me?
Ita mahaifiyar taki bata baki labari na ba ne? Bata sanar da ke ko wane ne ni ba ne misali, ko dai da kwai wani abun ne na daban? Ina son ki gane da kuma ki fahimci cewa ni ba ƙaramin mutum ba ne. Kazalika mahaifina ba ƙaramin mutum ba ne a wannan garin. Babban attajiri ne. A daula na taso. Kin gane? Shi sa nake da ƙuduri da burin cewa mu rayu tare cikin daula. Kasancewar ba a nan ƙasan na yi karatuna ba, a waje ne. Kuma ina da yaƙinin cewa ba a nan ƙasan za mu zauna ba in har na mallake ki matsayin matata. Waje za mu je mu zauna, mu ci gaba da rayuwarmu. Kin ga kenan daga kan iyayenki, ƙawaye da 'yan uwa da abokan arzika sun huta Rabi. Ba ki da matsala.
To bari ka ji in faɗa maka. Ba na son ka. Ba na ƙaunar ka. Kuma ba zan taɓa son ka ba ko da a ce ka kai ɗan ƙaro na kuɗi.
Rabi, wace irin magana ce haka kike furta da bakinki? Me yasa kike shirin tafka kuskure da kanki, wacce za ta kai ki ga nadama abin da kike furta? Me yasa kike shirin tafka kuskure da kanki wacce za ta kai ki ga yin nadama daga ƙarshe? Kada ki kuskure Rabi. Ina son mu rayu tare cikin daula.
Ni dai na riga na faɗa maka. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka.
Rabi, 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 za ki kuskure. Za ki nadaman furucin da kika furta da bakinki a yanzu. To wallahi wannan yarinyar za ta yi nadaman furucin nan da ta furta a gabana. Wallahi sai yanda ƙarfi na ya ƙare.
Ba na son sa. Kaga ba ni ba auren dole, na huta. Wallahi na matsu in ganka.
Ke! Ke da kike waya? Eh? To duk abin da kike faɗa na ji. Ki buɗe baki ki ƙaryata kanki da kanki. Saboda wannan aure ba zai taɓa yiwuwa ba ke da wannan wanda ne niyya shi za a yi.
Hajiya, kina nufin auren dole zaki mun?
Au, to haka. Har kin isa ke, kin kai matsayin da zaki zaɓa wa kanki miji. To baki isa ba, auren dolen za a yi miki sai me? Akwai abin da zaki iya yi? Eh? To cewa aka iyaye su zaɓa wa 'ya'ya mata mazan da za su aura. Tunda 'ya'yan aure ne na fari, abin da aka ɗora wa iyaye kenan. Ba ku san yadda za ku yi ku binciken halin shi, tarbiyyar shi, addinin shi ba. Sai dai kawai kyalkyal banza? To baki isa ba. Da wannan ɗin za a yi, nawa za a yi. Baki isa ba kuma tun da wuri ki buga mai waya ki gaya mai cewar ƙarya kike mishi. Domin ni ɗin nan ga abin da na ci. Nonsense.
Na taimake ka, ka ce za ka aure ni, ka gudu ka bar ni. Ko ka amince ko kuma in harbe ka. Saboda idan na rasa ka mutuwa zan yi, gwara in harbe ka, dukan mu mu mutu.
Ai ke kin san duk duniya ban taɓa ganin halittar da ta kwanta mun a zuciya irin ki ba. Haba, ai aure na da ke ya zama dole. Dan haka ki kwantar da hankalinki. Ba wani abin da zai hana ni aurenki.
To shikenan.
Na ji daɗi sosai.
I want to see your particulars. Your particulars. Keep that thing. I need original particulars. Ko kana so mu ɓata ne? Aha. In ba ka da shi kai faki. Oga. Hey, Oga, I'm very sorry, sir. I'm very sorry. Oga, we are very sorry. It's a mistake. Yalla bai, mun tafka babban kuskure. It's a mistake. No, it's a mistake. Sir, I swear to God, it's a mistake. It's a devil. Sir, please. We are very sorry. Put that now. Sir, we are very sorry, sir. Please. Please. Guy, please.
Ko me dalilin da ya sa ka ajiye aikinka? Ranka ya daɗe sa, dalilan ne na da yawa. Tun ranar farko.
Yarinyar nan fa ta kubce mana, ba mu samu ganin ta ba.
Eh?
Yarinyar nan ta kubce mana.
Yanzu kuna nufin cewa wannan yarinya ta gudu? Yanzu saboda Allah, ya kuke so in gaya wa mai gida? Eh? Wannan yarinya ya za a yi ta gagare ku kama, eh? Saboda Allah, kun fi so ni in kwanta yanka ni kenan?
Ai garen kakan zai fi sauƙi.
Ni da yanka ni, na rantse da girman Allah gwara in bita daga nan har zuwa Maka zan iya binta da gaba. Na rantse ma da Allah, tunda kun kasa ni zan ba ku mamaki.
Ni kai na
Tsaya, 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 ga alewa sha ka samu sanyi zuciya. Rabu da ita, in ka sha alewa.
Ba zan iya rabuwa da ita ba, in har ni dan halak ne, na rantse da Allah sai na nemo ta. Wannan alewar taka ba ta da amfani a gurina, zan je in kamo ta.
Lafiya wai wannan?
Ina neman cetonki.
Wani ɗan ta'adda ne ke so ya hallaka ni. Ki haƙuri ki taimake ni.
Shiga can, je ka can, je ka can, je ka can yau.
Ina wanda ya shigo cikin gidan nan?
Ai ba wanda ya shigo gidan nan.
Wani jini na hannunki?
Yankewa ne.
Umma, kake mun ƙarya. Wanda nake nema maƙina ne. Burina in ga na hallaka shi.
Oke, maganar da nake gaya maka dama ba ji kake ba. Ka ce ka san darajar iyaye, ashe ƙarya kake yi? To shikenan, ka kashe ni sai ka wuce ka je ka kashe shi.
Ba zan iya ba Umma, saboda ina ganin mutuncinki kuma ina daraja iyayena. Amma ba dai haka ba. Wallahi ba abin da zai hana ban kashe shi ba. Amma duk da haka, idan kere na yau, sabo na yau, wata za su haɗu. Wallahi ban ƙyale shi ba.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ba da sirri na ƙwace sarƙan zinaren nan ba. Ba yanda zan yi ne. Dan Allah kai haƙuri, amma na ɗauka maka alƙawarin insha Allahu duk inda sarƙan nan ta shiga ta fita sai inda ƙarfi na ya ƙare wallahi za ta dawo hannunka. Dan Allah kai haƙuri, ka ji ko? Ba yadda zan yi ne wallahi. An riga da an fi ƙarfi na.
Sannu, kai haƙuri fa. Ka ji, kai haƙuri. Sannu. Wannan faɗin a yanzu ya riga ya zama nawa. Tunda ya riga ya taɓa ka, ba zan taɓa barin shi ba. Dole zan ɗauka maka fansa. Duk inda yake zan je in neme shi. Sai na ɗauki wannan fansar abin da ya maka. Kai haƙuri. Kai haƙuri.
Ina so in gaya maka cewa
Haka ne.
yau ya ci gari.
Haka ne.
Amma zuwa gaba nasara ta wace.
Wannan abu ne mai kyau. Kai haƙuri. Ni kaina ba zan bar shi ba ai. Wani abin da ya maka bai sha ba. Kai haƙuri.
Abu na biyu kenan da nake so in gaya miki. Duk duniya wannan sarƙar ba wanda ya isa ya raba ni da ita. Sannan kuma ki je ki gaya wa saurayinki, idan har ya yi yunƙurin karɓan wannan sarƙar zai iya rasa rayuwarsa.
Saboda ka gani mace ce, za ka zo har cikin gida ka zo ka mare ni. Idan har kana so a san cewa kai jarumi ne, ka je ka same shi man, shi za ka je ka samu ba ni ba. Idan ka je ka same shi in san cewa kai ka isa. Wannan wani irin masifa ne.
Ina sarƙar take? Ba ni. Na saki bani sarƙar.
Ba zan baka sarƙan nan ba.
Domin duk abin da za ka yi sai dai kai, amma ba zan taɓa baka sarƙan nan ba wallahi.
Abin da zaki ce kenan?
Ƙwarai.
Mutuwa ita take neman duk inda mutum yake. Amma ke da yake shashasha ce, ke da kanki kika ne gayyaci mutuwa. Duk abin da ya same ki, ki kuka da kanki. Ke ne baki wa kanki adalci ba.
Ƙwarai. Na gwammaci na mutu. Ni zan yi mutuwan shahada, amma kai kuma mutuwar kare za ka yi. Domin kuwa a haka za ka ƙare wallahi.
Ke, kin san wanda yake muke magana kuwa?
Kowane ne ma shi, an gaya masa.
Gaskiya tirin ɗinka yayi kyau, kana burge ni. Ina burge ki? Eh. Ko ke ma ya ki dinga fito a training ɗin? Eh. To ki mun dariya.
Lalle Alhaji Baba, zan hukunta ka bisa wannan zunubin da ka ɗauka. Kuma ina mai tabbatar maka yaƙi yanzu aka fara. Sai na ga bayan ku gaba ɗaya.
Kai, ku dakata, ku dakata, ku dakata. Me ya kai ku irin wannan abu? Akan me? Gaskiya ban ji daɗin wannan abun ba. Ko menene ya kamata a zauna a sasanta shi.
Kai, gaskiya ban ji daɗin rashin yin gasar nan da ba za a yi ba. Ban so haka ba. Na so a ce a gudanar da gasar nan gaskiya.
A gaskiya ban yadda da wannan gasar ba. Duk hanyar da za a bi a tabbatar da cewa an sasanta wannan lamarin.
Haba abokina, al'adar kakanni da kakanninmu za ka ce baka da ita ba? A ni ban so haka ba. Ka ɓata mu raina.
Kai haƙuri abokina.
Ban so haka ba. Na so a ce a gudanar da gasar nan gaskiya.
Za ka yi matuƙar nadama idan har ka bar ni a raye. Nadama ba na wasa ba.
Kai da mun kana taurin kai ko? Ina cewa ka tsaya ka ji ka tsaya ko? Ka sani cewa rayuwarka tana hannuna ne a yanzu. A tafin hannuna take. In na so na barka a raye, in na so in kashe ka yanzu nan. Amma yanzu ba zan kashe ka ba.
Kare a wajen mafarauci yake da amfani, amma hannun ba ma guje ya zama nama. Lallai za ka yi da ka sanin harbin da kamar ɗin nan.
Zan barka a raye yanzu. Ba zan kashe ka yanzu ba. Amma in muka sake haɗuwa sai na fasa maka kai. Kana ji na?
Tabbas za ka yi da ka sani tunda har ka bar ni a raye.
Za mu sake haɗuwa.
Mami.
Na'am Umar.
Me yasa kishin kefe yawa ne a kaina? Yanzu misali idan.
Zan iya haƙuri sai dai in kashe kaina.
In dai kika kashe kanki kuma, wata fa zai gani ya aura. A ki haƙuri da kin ji? Ki haƙuri.
Shekara nawa muna tare, rana ɗaya ko wata ta zo ta ƙwace min shi. Wallahi ba zan iya haƙuri ba.
Haba yawwa ko ki yawwa ki ɗan yi dariya mu. Haba ƙanwata. Haba ƙanwata.
Har yanzu abin da nan ma baka daddara ba ko? To ai gwarzo jarumi ba da wanda yake amfani ba, da dantse yake amfani. Amma tun da ka zama lusari hamago sha sha sha, dole ka ce za ka yi amfani da wannan. Ina sarƙa na?
Ƙarfi ya ci. Don haka ina son tabbatar maka da cewa abokin gaba nisan kwana ake so ya yi, saboda mu daɗe muna yi. Ba don haka ba, da na fasa maka kai.
Ran babba ya daɗe. Labarin da na kawo shine yanzu haka Nawas da Umar suna gagarumin faɗa akan wannan sarƙar, kamar za su kashe kansu.
Na ji daɗin wannan labari da ka kawo mu. A yanzu ne zan yi amfani da wannan dama in rage maƙiyana a cikin doron ƙasa. In samu sarƙar nan cikin ruwan sanyi ba tare da na yi wahala ba. Go.
Na gode.
Na ji daɗin haka. A ci gaba da ƙoƙari.
Na gode.
Kai ɓarawo, me ya kaka gidana?
Kai ɗan ta'adda.
Saboda ta'addanci abu ne mara kyau.
Ina so in gaya maka cewa sata iyawa ne, sannan kuma ƙwarewa ce. Idan baka iya ta ba, ba za ka taɓa yin ta ba. Na zo in ɗau fansa, don haka sai ka kare kanka.
Mun ɗaukan fansa ne? To shikenan, na mai tabbatar maka mai cinikin sarin gatari shi ke kare kotarsa. Ka bani wannan sarƙan zinara. Ka bani sarƙan zinara nan nace.
Na mahaifiyata ne, domin ku ina da haƙƙi a kansa da ƙanina Nawas.
Kai waye?
Umar sunana.
Amin, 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 amin.
To me kuma ya faru?
Umma, ashe Umar dan uwana ne wanda muka dinga rikici kamar za mu kashe kanmu.
Shi yasa aka ce ta yaro kyau take ba ta karko.
Yanzu akwai babban maƙiyinmu wanda shi ya tarwatsa zuri'anmu gaba ɗaya.
To, wane ne kuma wannan?
Alhaji Babba.
Alhaji Babba. In dai har wanda nake tunani ne, tabbas wa'annan 'ya'yana ne.
Zauna, zauna, zauna. Amin. Ku daga hannu.
Kada ki ji tsoro. Watan hijiranki ne kama a wannan gida. Allah ya karɓa addu'arki.
Duk abin da kika roƙa ba ɗaya wanda Allah bai karɓa ba. Shi ya sa ma muka zo mu gidan nan.
Kada ki ce komai. Ga alewa. Alewa ce mai sa sanyin zuciya. Kada ki karɓa. Karbi.
A ba wasan kwaikwayo na zo yi wannan gidan ba. Da Allah ki tashi mu tafi da Allah, ku sata ga mu tafi da Allah.
Ina mahaifiya na take? Na take? Ina mahaifiya na?
Wallahi ban san inda take ba.
A? Na take? Tana ina?
Tana garejin Alhaji Babba gurin motocin shi. Na gode.
Hello. Ya Umar.
Yau burina zai cika na shekara aro-aro da na tsaya nake jira. Don haka abin da nake so da ke, ina sarƙar zinare? Ki bani!
Sarƙar zinare amanar ‘ya'yana ne, don haka na mallaka musu tuntuni, yana hannunsu.
Bani ce!
Tana hannun ‘ya'yana, kuma ‘ya'yayena su ne za su bayyana, su za su ɗau fansar abin da kama mahaifinsu, kashe shi da su kai sai sun ɗau fansa. Wallahi wannan marin da kamun sai ya zama ajalinka.
Ba wanda ya sai min abin da na miki.
Idan akwai wanda ya sai min wani abu, ya zo nan in gan shi. Babu shi a rayuwar duniyar nan. Babu shi.
Kuma yau za ki ga ɗanyen hukuncin da za mu ma Alhaji Baba da idanunki.
Umma, ba za ki zubar da hawaye a banza a kanmu ba. Sai mun nuna miki haifaffu ne mu.
Yanzu yanzu zai san mu haifaffu ne kuma 'ya'yan halak. Saboda haka yau ba za mu bar shi a raye ba. Gashi can!